Zuwa gare ka zan koma. Walaka rabbi turathi, ya Ubangiji, in ka kira ni, duk abin da na bari a bayana daga abin da ka mallaka min, to Ubangiji, na miƙa shi gare ka, dama daga gare ka yake kuma zuwa gare ka yake, da ni da shi duka naka ne. To na miƙa shi duk abin da in ka kira ni ka ɗaure na, to duk abin da ka mallaka min Ubangiji, ‘ya'ya ne, mata ne, masoya ne, almajirai ne, iyaye ne, malamai ne, dangi ne, dukiya ce, duk abin da ka kira ni ka karɓi raina na tafi na bar shi a bayana, to Ubangiji, na miƙa maka, na danƙa maka amanarsa, na danƙa maka ajiyarsa. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Ya Ubangiji, haƙiƙa ni ina neman tsari da kai daga azabar kabari. Allah ka kare mu, Allah ka kiyashe mu daga azabar kabari, Allah kuma ka kiyashe mu daga zamiya da tuntuɓe ta musu azabar kabari. Wannan yana daga musibin wannan zamani, cewa Allah ya kawo lokacin da a cikin musulmi a yau akwai masu Musa labarai da Allah ya bayar da labarai da ma'aikin Allah ya bayar game da azabar kabari. To azabar kabari tana daga irin abubuwa da suke wajibai a cikin aƙidar musulunci, wanda mutum ba zai zama musulmi ba sai ya yi imani da cewa akwai azabar kabari. In Allah ya kira bawa, in Allah ya karɓi bawa, tabbas babu tambaba, babu ja, babu kokwanto, akwai azabar kabari, wacce somin taɓi ce ta azabar lahira, wacce Allah bayan ya rabe hukunci tsakanin bayi zai yi ta. Kuma azabar kabari Allah yana yin ta ga kafirai da munafikai da kuma masu saɓo. Allah ka yafe mana, Allah ka kare mu daga azabar kabari, Allah ka kiyashe mu, ka tsare mu daga azabar kabari. Wannan addu'o'in muke jerantowa. Ina ga ba munasaba ce da zan tsaya na ƙwalƙwale bayani akan zancen azabar kabari ba, amma insha Allahu, tunda dai wannan makaranta tana nan sati-sati, duk sanda aka sake samun wata gaba a nan gaba, insha Allahu za a yi yar dajiya akan batun azabar kabari, saboda irin ruɗu da hautsini da yake nema ya ruɗu wasu a yau na cewa wai babu azabar kabari. To akwai azabar kabari, abin da Alƙur'ani ya ce kenan, abin da sunnar Manzon Allah ta tabbatar kenan, kuma ijma'in malaman musulunci kenan baki ɗayansu. Babu wani malami daga malamai mu'tabarai na musulunci wanda ya fita kafar cewa babu azabar kabari. Gaba ɗayansu, Malikawa da Shafi'awa da Hanafawa da Hambalawa, gaba ɗayan malaman na musulunci suna nan akan cewa akwai azabar kabari. Haka Allah kiyashe mu daga gare ta, Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Kuskure ne babba da kuma ganganci mai haɗarin gaske irin salo a yau da wasu musulmi suke ɗauka suke fahimtar musulunci ta kansa. Mutum iya gwargwadon abin da Allah ya bashi na fahimta da hankali da wayo, ya zama da wannan zai dinga yanke hukunci game da abin da yake ingantacce, tabbatacce a addinin musulunci. Azabar kabari, duk da ba bayanin zan yi dalla-dalla ba a yau, tana daga nau'in abin da Allah yake faɗa cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna walladhina yu'minuna. To ya salam, na yi kwan gaba kwan baya ko. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sadaqallahu azim. To kaga da ya tashi bayanin suwaye marabota, suwaye shiryayyu, waɗanda suka shiryu da shirya Alƙur'ani, Sai Ubangiji ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sannan ma ya ce wa yuqimuna salata. To wannan gaibu abu ne faffaɗa wanda Allah yake ishara zuwa gare shi a wannan aya maɗaukakiya ta farkon Suratul Baqara. Abu ne mai faɗin gaske. Wato duk abin da ba ma ganinsa, ba ma jinsa, maɗosanan saninmu ba sa iya riskarsa, amma Allah ya ba mu labarin akwai shi, ko ma'aikin Allah ya ba mu labarin akwai shi, to wannan gaibu ne a tare da mu, kuma dole sai mun imani akwai shi. A wani istilahin na malaman ilimin tauhidi shi suke kira as-sam'iyyat, abubuwan da aka jiyo daga Allah ko aka jiyo daga ma'aikin Allah. Duk abin da Allah ya ce akwai, to ko muna ganin abin ko ba ma ganinsa, ko muna jinsa ko ba ma jinsa, dole mu yadda in Allah ya ce akwai wannan abu, dole mu yadda akwai shi. Ba kuma za mu sarautar da hankalinmu mu waskatar da aya ko mu waskatar da hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kurin mu da kwashashen tunaninmu ya ba mu cewa ta ya za a ce akwai abu kaza ɗin. Yanzu kamar mala'ika. Mala'ika duk cikinmu daga mahudar rana zuwa mafaɗarta babu wani bawa ƙwaya ɗaya da ya taɓa ganin mala'ika a yau, babu shi. Ba wanda ya taɓa jin muryar mala'ika. Amma tun da Allah ya ce akwai mala'ika, manzan Allah ya ce akwai mala'ika, dole sai mun yadda akwai mala'ika za mu zama mumini. Aljan akwai masu da'awar suna ganinsa ko suna mu'amala da shi ko suna zance da shi. Wasu ma har aure ma suke da'awar suna yi da aljana. To aljani, duk da ba ma ganin aljanu, duk da ba ma jin sautin aljanu, duk da ba wata maɗosanar sani tamu da take iya kamo take cafko mana samuwar aljani, tunda Allah ya ba mu labari Alƙur'ani ayoyi mankas suke da labaran da suke tabbatar da cewa akwai aljanu. Sunna ta manzon Allah mankas take da tabbatar da cewa akwai aljanu. To dole sai mun yarda da cewa akwai wata halitta wacce Allah yake kiranta aljan. Duk wanda bai yarda da wannan ba kuma, tunda Allah ya ba da labari, manzon Allah ya ba da labari akwai, duk wanda bai yarda da wannan ba, ba zai zama mumini ba. To haka azabar kabari, ko da ba ma iya jin azabar da kunnenmu, ba ma iya ganinta, wannan wauta ce cikakkiya wai a ce in an ɓirma kabari ko kabari ya ɓirke ko an buɗe kabari ba za a ga mutum ya rididdige, ina zancen azaba? Ko ba a ga cewa ai kabarin ya taho, an ce akwai azaba ta kabari, ana matsi matacce, daqdatul qabri, ana matse shi, mutum an sa shi a ciki ba. Wannan ghaibu ne da ghaibiyat ne. Kwatankwacin wannan rayuwa mutum daga sanda ya rasu aka sa shi a kabari, rayuwar da yake a sannan akwai shi, ba batar da shi Allah ya yi a sararin samuwa ba. Duk wanda ya mutu yana nan, amma wata sabuwar rayuwa ce ta tsakanin duniya da lahira, rayuwa da ake kiranta ta barzahu. Rayuwar barzahu kuwa gaibu ce, ba za ka yi kana nan duniya bayan da za a yi ka ji sautin wanda yake a barzahu, kana duniya bayan da za a yi ka iya ganin wanda yake a barzahu. Wannan dan ka buɗe kabarin ka ga gangar jikin ba a yi mata komai ba, shi haƙiƙar wanda yake ciki ma'abocin gangar jikin ba a duniyar mu yake ba, an kai shi wata duniya wacce ake kiranta barzahu. Da haka abin da za a yi masa ba za ka iya gani ba. Kukan nasa da kururuwan nasa da zancen tambayar da mala'ikun za su yi ba za ka iya ji ba. Amma shi da ake gana wa azabar shi ya san ana masa, yana kuma yin kururuwar. Kuma wataƙila da kai annabin Allah ne, in ka tsaya akan kabari wanda ake wa azaba sai ka ji ana yi masa, wanda yake kururuwa in ka tsaya akan kabarinsa sai ka ji. Kai ba ma annabin Allah ba, daga waliye ma in ka zama daga cikin keɓantattun bayan Allah, ka zama waliyin Allah, za ka iya wucewa ta makabarta, Allah zai iya jiyar da kai. In yana azabtar da wasu a lokacin, Allah zai iya jiyar da kai. In kururuwa suke za ka iya ji. Shi yasa kwanaki da aka ɗauko wani shirbici aka ce wai an je kukan 'yan jahannama. A karatun Ashafa ne muku fata-fata da wannan tatsuniya. Na gaya muku na ce ƙarya ne, labarin banza ne, labarin wofi. Jahannama waye daga duniya ya shiga jahannama har ya ɗauko sautin 'yan wuta?
Wace ala ce za ta iya shiga wutar jahannama? A ina ma jahannaman take ma da har aka iya tura abin ɗauko sauti ta ɗauko mana muryar 'yan wuta? To insha Allah dai in Allah ya kama wata munasabar zan faɗaɗa bayani akan batun azabar kabari, saboda mu wannan aƙida ce yana daga muhimman al'amura na masailu na imani wanda ilimin tauhidi da magabatanmu suka koyar da mu. Maulana Amiru Jeshi, akwai littafi musamman malam ya ba wa mas'alar nan ta azabar kabari, ya ba ta muhimmanci sosai. Dukkan masu sauraron karatukan Amiru Jeshi ko a karatun Ashafa ko a makarantar tafsiri ta gidan Sarkin Kano, masu biye da karatun malam sun san irin yadda malam yake bayanin azabar kabari. Kuma hatta a makarantun da malam yake karantar da mu a makarantarsa ta zaure, malam sai da ya ba mu muka zaɓo littafin ba, malam yake zaɓo littafin da yake bayanin azabar kabari ɗin. Akwai wani littafi na Shehu Suyuɗi, Su'alul Malakaini, wanda yake maganar tambaya ma da za a fara kafin azabar tukuna, wacce za a yi wa mamaci a yanda aka shigar da shi kabari. To wannan littafi mun karance shi a wajen malam, mun sauke shi. Kuma duk wanda yake karatu a gaban malam sai da malam ya sa shi ya karanta wannan littafi ya sauke shi, saboda a fahimtar da mu, a iyar da saƙon Allah da saƙon ma'aikin Allah zuwa gare mu, na kowa a cikinmu ya san me yake jiransa in ya bar wannan sarari na duniya. Haka kowa ya shiga taitayinsa, ya shiga tattalin yadda zai gamu da Allah lami lafiya. A san cewa ba abu ne sassauƙa ba in aka je aka binne ka dan ka mutu kurin, Allah ba zai ƙyale ka kurin a ce a sai alƙiyamar ta tashi ba. Akwai sharar fage ta alƙiyama, ita ce barzahu. Ma'anar barzahu kenan, sharar fage ta alƙiyama. To tun da kan sharar fagen, waɗanda Allah na fi su da tsiya duniya da lahira, Ubangiji zai so ma ɗanɗana musu azaba, zai so ma gana musu. Akwai ta wannan, Allah kiyashe mu. Waɗanda kuma Allah ya sanya su ya nufe su da rahama, Allah ka sanya mu da cikinsu. To tun daga cikin makwancinmu a kaburburanmu, Ubangiji zai fara ɗanɗana mana zumar irin ni'imar da ya tanada gare mu a lahira a ranar gobe insha Allah. To irin yadda shugaba yake roƙon tsari daga azabar kabari, Ubangiji mu ma muna neman tsari da kai daga azabar kabari. Allah ka kiyashe mu azabar kabari. Waswasati sadri, shugaba yana cewa ya Ubangiji ina neman tsari da kai daga irin waswasin da yake saƙuwa a ƙirjin ɗan adam.